Sauraron mu a wannan tasha tamu mai albarka, a Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Inda wanda yake da wani laifi tsakanin shi da Ubangijinsa, a ya Allah ka taimake shi ya bari, don ka isa, kai ne kake shiryar da wanda ka so a lokacin da ka so. To ɗan uwa, sai dai kowa da kowa ya ta haƙuri da zamani. Wato wannan rayuwa ta lalace, ta gurɓace, kuma ba tausayin juna, ba jin ƙan juna, ba wanda zai ga ya samu alkhairi ya ma ɗan uwansa bayani don shi ma ya samu. A'a, kowa kawai ta kansa yake yi. To bayin nan kar mu manta duka na Allah ne, da wanda yake da shi, da sarki, da mai mulki, da malami, da kowa duka, da sauran jama'a, waɗannan duka halitta ta Allah ce. Don haka wanda Allah ya ba shi dama ya dinga taimakawa. Sannan masu taimakon suna da yawa, kuma masu kuɗin nan da yawa da ka gani suna taimako da dukiyarsu, amma cutarsa ake yi. Idan mutum ya nemi wani ya taimake shi da ne ya taimaki wani, ba ma zai taimaki kan nashi ba, balle ya taimaki wani, sai ya rusa. Kuɗi ba sa samuwa ta daɗin rai. Sai da haka dai Allah Ta'ala Maɗaukakin Sarki ya kawo mana mafita. Allah ka taimaki kowa akan aikinsa. To mun ƙara dawowa kan waɗannan harufa, mun sa Usman, Aliyu kuma zai iya shiga cikin wannan harafi. Sannan akwai Sani zai iya shiga cikin wannan harafi. Akwai Maryam za ta iya shiga wannan harafi. Akwai Nafisatu za ta iya shiga. Kaga mun samu sunan mutum huɗu. Ku yi haƙuri da wannan abu da muka yi alƙawarin kawo muku shi. Wannan sunan Allah ne wanda ya dace da harafi, wanda in kana yi tsanani da ƙuncin rayuwa zai maka sauƙi. Kuma wannan musifa ta wannan ƙarni da ake fama da ita, lalle lalle ko Allah zai kawo maka mafita a kanta, za kuma ka samu sauƙin rayuwa. Don haka don Allah 'yan uwana, kar mu sa ƙasa a gwiwa, mu yi haƙuri, mu taimaka wa kanmu, ba mu taimakon mu sai dai Allah. A don haka gwamnati ta kanta take yi, ita ma bata gama uzurrukanta ba. Haka wannan sunaye gashi nan, wanda na faɗa, a Aminu, ya yake da suna? Aliya kai, Aliya, Sani, Maryam, Nafisa. To sannan ga sunan Allah da ya fita a tsakankanin wannan suna, mun samu sunan Allah ne wanda yake ɗauke da sunan Allah ne wanda yake ɗauke da Ya Wahidu, Ya Wahidu, Alwahid ne, amma Ya Wahidu ne, ya Wahidu ne ya fita. Ya kan Ya Wahidu ana amfani da shi ne adadin da yawa gaskiya. Wannan karan mun fitar da adadi. Nan Usman ne asalin mai suna. Shi kuma Usman ne a namu binciken ba ma sa alif ja ɗin nan, muna cire ki, ba ma sa Usmana, Usman muke sawa. Sai da haka 660 ne daidai. To bayan haka kuma 660 ne daidai, to sai mu yi amfani da daman wannan 660, ga kuma sunan Allah Alwahidu mun cire, mun samu arifa, ya zama Ya Wahidu. A 5515, 5515, wanda Allah ya ba shi ikon yi, ya Allah ka fitar da shi cikin ƙuncin wannan rayuwa, ya Allah ka kawo masa mafita. Dukkanin abin da yake damun mu gabaki ɗayan mu, in dai ba abu ne wanda ya shafi addinin Allah ba, ya Allah ka kawo mana sauƙi cikin wannan lamari. Allah ka fitar da mu cikin baƙin ciki. Sai kuma kun ji mu a karatu na gaba insha Allah.